إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar ibn Abdulaziz, a wannan unguwa ta unguwan Dosa, a wannan layi na Usman Jikan Toro, inda muke yin karatu a cikin littafin Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabil Rashad, wanda wannan kuma shine ainihin zama na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya akan magana akan gaba ta 8. Na rage wannan abu mana kan gaba ta 8, shine wa qala Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu kalaman ma'anahu. Bayan mun yi magana akan wa qala Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum, inda muka kawo maganan Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda yake cewa ittabi'u, ku zamanto mutane masu bi, wala tabtadi'u, kar ku zama mutane masu kirkirar abu a cikin addini, domin duk abin da zaka kirkira a cikin addini sabo, to wannan sunan shi bid'a. To an riga an gama maka komi, ba a da bukatun ka kirkiri sabon abu ka kawo shi cikin addini. Saboda haka abin da aka riga aka gama maka, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama kawo maka na daga Alqur'ani da sunna, kawai abin da ake da buƙata ka bi shi. Wala tabtadi'u, kakka zama wanda yake kirkiran ababe da sunan samun lada ko samun wata falala ya kawo shi cikin addini. Faqad kufitum, an riga an isar muku, an wadatar da ku. Ina fatan mun gane. Faqad kufitum. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz Allah ya kara masa yadda yake cewa, mana yake cewa kalaman ma ma'anahu, ya furta wata zance wanda ga ma'anan zancen da yake cewa qif hais waqafa alqawm, ina jin mun yi nan ma, qif hais waqafa alqawm fa innahum an ilmin waqafu wa bi basarin nafidhin kaffu wa hum ala kashfiha kanu aqwa wa bil fadli law kana fiha ahra. Duk mun yi nan. Fala in qultum hadasa ba'dahum, nan nace za mu tashi. Wala in qultum, in kun ce hadasa ba'dahum ma ahdathahu, hadasa ba'dahum, ai bayan wa'annan sahabban da aka ce if haisu waqafa alqawm, ka tsaya a inda sahabban manzon Allah da wa'anda suka biyo bayan su da kyautatawa suka tsaya, fa innahum an ilmin waqafu, domin su akan ilimi suka tsaya. Duk abin da kaga sun tsaya akan sa, to nan ne ilimi da nusus suka ce musu a tsaya. To shine sai ya cewa wala in qultum, inda ku za ku iya cewa hadasa ba'dahum, to ai bayan wayannan sahabban da tabi'ai da atba'u tabi'ina, ai mutane sun kirkiri bid'o'i, sun kirkiri sabbin abubuwa sun kawo su a cikin addini. Sai mala ya ce fama ahadasahu, to ai babu wanda ya kirkiri wani abu, babu kuma dalilin da yasa aka kirkiri a sababbin abubuwa aka kawo su cikin addini, illa man khalafa hadiyahum, babu wanda zai kirkiri sabon abu ya kawo cikin addinin nan face ka samu wannan mutumin yana saba ma shiriyan annabi da sahabbansa ne da waɗanda suka biyo bayan su. Domin in dai baka ainihin saba ma shiriyan annabi, Baka saba ma shari'an sahabbai, baka saba ma shari'an tabi'ai, baka saba ma shari'an a'imma, to babu yanda za a yi ka ƙirƙiri sabon abu ka kawo a cikin addini, domin an riga an isar maka, an wadatar da kai. Wadih? Shine fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahum wa raghiba an sunnatihim, kuma ya kyamaci sunnan wa'annan bayin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da shi kanshi sun ainihin manzon Allah, domin ya ce wa man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to wannan mutumin baya tare da ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan manzon nan ya ce mana mu riko da sunnan khalifofinsa shiryayyu, to kenan duk wanda kaga ya saba ma ainihin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to yana kyamatan sunna ne na wa'annan khalifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine wa raghiba an sunnatihim wa laqad wasafu minhu ma yashfi, domin sun ainihin wasafa mana abin da yake ainihin yana warkarwa, ya isha mutum. Wa takallamu minhu bima yakfi, sun yi magana da abin da yake wadatarwa. Fama fawqahum muhassirun, dukkanin wanda ya ainihin wuce su, wato ya wuce wayannan sahabban radiyallahu ta'ala anhu, to wannan ana kidaya shi a cikin wanda ya wuce gona da iri. Wa ma dunahum, duk wanda ya yi ƙasa da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, to wannan ana mishi kallon muqassirun ne, wanda yake tauyewa ne. Laqad qassara anhum qaumun, haƙiƙa an samu mutane da dama wayanda suka tauye, suka yi ƙasa da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, fajafau, sai suka yi jafa'i. Wa tajawazahum akharun, wasu ko aka waye gari suka wuce gona da iri, suna ganin kamar sahabbai ainihin ba su isar da abin da ake so su isar ba, akwai abubuwan da sahabbai suka ɓoye wanda mu ne a yanzu muka gano shi, saboda haka muna da buƙatar mu wuce su. A babin bauta, a babin bin Allah, kana kallon kamar sahabbai sun gaza, har sai ka ƙaro wani sabon abu ka kawo cikin addini. Shine malam yake cewa wa tajawazahum akharun, akwai wanda suke ƙoƙarin wuce sahabbai. Sahabbai sun ce a nan aka tsaya, nan manzon Allah ya ce a tsaya, shi ma manzon Allah a nan ya tsaya, haka ya koyar da sahabbansa, haka aka koyar da wanda suka biyo bayansa. Sai ka ce kai, ainihin imani na ya wuce haka, zan yi fiye da haka. Kenan kafi manzon Allah fahimtan ainihin inda ake so a tsaya, kafi sahabbansa fahimtan inda ya kamata a tsaya. To wata jawazahum akharuna faghalaw, sai suka yi guluwi. Wa innahum, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fima baina dhalika la ala hudan mustaqim. Kenan su sahabbai suna tsakankanin wanda yayi taqsiri ne da wanda kuma ya mene guluwi. Suna tsakankanin wanda ya gaza ne da wanda ya wuce gona da iri, suna tsakiya, ummatan wasata. To su sahabban manzon Allah fima baina dhalika, a tsakankanin wa'annan guda biyun, la ala hudan mustaqim, suna kan shirya miƙaƙƙiya. Wa qala al-imam Abu Amr al-Auza'i radiyallahu anhu, Imam al-Auza'i rahmatullahi alaihi yake cewa alayka bi athari man salaf, ina umurtanka, ina baka shawara, ka shedinka, ina sanar da kai, ina gaya maka, alaika, umarni akanka, bi asari man salafa, ka bi hanya da gurabu da abun da wa'anda suka gabace ka suka tafi a kansa. Wa in rafadaka nas, ko da ko mutane sun bakka, ai tarakaka nas ab'aduka washtanibuka, ko da mutane sun nisance ka, sun nisantar da kai daga gare su, sun barka, suna kyamatan ka, kakka yadda ka bar abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke a kansa, kakka yadda ka bar abin da tabi'ai suke a kansa, wa'annan alqurunul mufaddala wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Imam al-Auza'i rahmatullahi alaihi ke cewa ka tabbatar da rayuwanka akan abin da wa'annan suke a kansa, shine alayka bi athari man salaf. Wa in rafadaka an-nas, ko da mutane sun ƙika, ko da mutane sun nisance ka, ko da mutane sun nesanta kansu gare ka, ko da mutane sun kyamace ka. Yanzu misali, kakka yi wasa da barin gemu da tsayar da gemu, ko da ko kaga mutane ba sa barin gemu. Dan mutane suna aske gemu, kai kakka yadda ka bar gemu. Me ya sanya? Saboda shine abin da magabatan gaske a kansa, kuma shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine ilimin da suka bar mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a tsayar da gemu, a rage gashin baki.
To sai kaga al'ummar da kake rayuwa a cikinsu, su kuma suna aske gemu ne, suna tsawaita gashin baki. Wannan abun da suke kada ya sa kai kuma ka ainihin ajje sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wai dan mutanen su soka, ko dan su yi mu'amala da kai, ko dan su jawo ka a jika. A'a, shine yake cewa alaika bi asari man salafa wa in rafadaka an-nas. Ko da mutane sun ƙika, ko da mutane sun bakka, ko da za su kira ka mai tsaurin addini, ko da za su dinga siffanta ka da siffofi, ka ɗage wandonka sama, eh, sunnan manzon Allah ne ɗaga wando sama. Taka wando kuma sa'a ma sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya zama na al'umman da kake rayuwa a cikin su, su kuma sun fifita take wando akan ɗage wando. Wannan kada ya sanya ka bar ainihin abin da yake shine a shari'a domin kawai ka faranta musu rai, ko domin su yi mu'amala da kai, ko domin su jawo ka. Ka dage, ka doge akan wannan asari da aka bar maka, wannan gurbi da magabata suka bar maka, to ka tsayu a kansa, wa in rafadaka nas. Haka sanya hijabi, a gidanku ba a sa hijabi, ke kuma kin yi karatu kin gane sanya hijabi shine addini, tsaya akan wannan. Ko da za a tsangwame ki, ko da za a ƙi ki, ko da za a gaya miki munanan maganganu, ko da za a ce miki mai zafin addini, duk abin da za a kira ki, a kira ki. Ma damar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amshe ki, ya yarda da ke, ya yarda da abin da kike yi shine shari'ar Allah, to ki yi shi ko da kowa ya ƙi ki. Ai dama a ƙarshen duniya riko da addini zai zama kamar an zuba maka garwashin wuta ne, domin za ka yi rayuwa ne a cikin al'umman da kullum suna kallon mai riko da addini kamar wanda bai waye ba ne ko ba ƙauye ne. Za a zo wannan lokaci, amma zo ana ganin kana yin addini ne saboda rashin sana'an yi, kana yin addini ƙauli, ko da ko sun ƙawata shi da zance. Duk ƙawan da za su sanya mishi, wannan kada ya sanya ka ka ainihin bi maganganunsu. Nan mutumin takallama bi bid'atin, shi mutumin yayi magana ta bid'a, wada'a nasa ilaiha, ba kuma zance kawai yayi ta bid'a ba, ya kirayi mutane zuwa ga wannan bid'a. Sai mai Muhammad ibn Abdurrahman ya ce mishi, ya ce hal alimaha Rasulullah, wannan bid'an da kake magana a kanta, wannan bid'an da kake kira mutane zuwa gare shi, hal alimaha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, shin manzon Allah ya san wannan bid'an? Wa Abu Bakr, shin manzon Allah wannan zancen da kake yi zance ne wanda manzon Allah ya santa? Wannan abin da kake kiran mutane zuwa gare shi, shin manzon Allah ya san wannan abin? Abubakar ya san wannan abin da kake kiran mutane a kansa? Umar ya sani, Usman ya sani, Aliyu ya sani, domin ai manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, ko addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathati al-umur, ko fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. To tunda yanzu ka zo ka kawo abin da kake kiran mutane a kansa kuma da sunan addini, kake aikata shi kuma kake kiran mutane, kake furta shi, to manzon Allah ya san da shi, Abubakar ya sani, Umar ya sani, Usman ya sani, Aliyu ya sani, aw lam ya'lamuha, ko duka wa'annan ba sani ba, kai ne ka sani? Tambaya ya mai. Qala, sai ya ce lam ya'lamuha, gaskiya ba sani ba. Wannan abin da nake magana a kansa, wannan abin da nake kiran al'umma zuwa gare shi, manzon Allah bai sani ba, Abubakar bai sani ba, Umar bai sani ba, Usman bai sani ba, Aliyu bai sani ba. Qala, sai ya ce mishi fa shay'un, duk abin da ya kasance lam ya'lamuhu haula, wa'annan mutanen ba su san shi ba, manzon Allah bai san shi ba, shi da aka aiko shi da addinin bai san shi ba, kuma ka kira abin addini. Abubakar khalifa bayan manzon Allah bai san wannan abin da kake kiran al'umma zuwa gare shi ba, kuma ka kira shi addini. Umar bai sani ba, khalifa bayan Abubakar. Usman bai sani ba, khalifa bayan Umar. Aliyu bai sani ba, khalifa bayan Usman. Yace fa shay'un lam ya'lamuhu haula, abinda wa'annan mutanen ba su san shi ba, a alimtahu anta, sai kuma kai ne ka san shi, kuma addini ne? Shin akwai abin da zaka kawo shi cikin addinin musuluncin nan a ce manzon da ya kawo addinin ma bai san shi ba, khalifofinsa guda huɗu ba san shi ba, sai kai bid'i ka kirkiro shi yau kuma ka kira shi addini? Qala rajulu, sai wannan mutumin ya ce fa inni aqulu qad alimu. Kaji kuma zai waske, Ai na ce sun sani. Qala, sai ya ce, afa wasi'ahum, to shin ya ishe su ne, ya wadatar da su, ai amkanahum, ya wadatar da su Allah ya takallamu bihi, ba za su yi magana da shi ba? Ya wadatar da su kar su yi magana da shi? Bi ma'ana, afa wasi'ahum Allah ya takallamu bihi, kai da ka zo yanzu kake yin magana akan wannan bid'ar, kai da ka zo yanzu kake kiran mutane zuwa ga wannan bid'ar, shin su manzon Allah tunda ka ce sun san shi, to ya ishe su ne, ya wadatar da su ne suka ƙi yin magana, sun wadatu ne daga wannan bid'ar yasa ba su yi magana akan ta ba? Wala yad'u an-nasa ilaihi, shin wadatuwa ne ta sanya su suka ƙi kiran mutane zuwa ga wannan abin da kai kake kiran mutane akan sa a yanzu? Am lam yasa'ahum, ko bai ishe su ba ne, ko bai wadace su ba ne? Qala bala wasi'ahum, sai ce eh, gaskiya ya ishe su ne, ya wadace su ne, yasa sun wadatu ne, ba su da buƙatar su kira mutane zuwa gare shi. Qala, sai ya ce, fa shay'un, duk abin da wasi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya wadatu daga gare shi, wa khulafa'ahu, sahabbansa suka wadatu daga gare shi, la yasa'uka anta, kai ba za ka wadatu daga gare shi ba sai ka aikata shi, sai ka kiraye mutane zuwa ga aikata shi. Fanqata ar-rajul, ko sai mutumin ya shiru. Faqala al-khalifa, khalifa yana zaune a wannan wurin da ake wannan tattaunawa, suna cewa Haruna Rashid, wa kana hadiran, a lokacin yana wurin, sai ya ce, la wasa'a Allahu ala man lam yasi'ahu ma wasi'ahum, kada Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatar, ya ishi mutumin da abin da ya wada manzan Allah da sahabbansa suka wadatu da shi, shi bai wadatu da shi ba. To ya Allah, kakka wadatar da wannan mutum. Wa hakaza, haka ne ya ku yan uwa, man lam yas'ahu ma wasi'a Rasulullah, a wannan zamanin, a mu da muke wannan rayuwa a yanzu, duk abin da aka ce maka manzon Allah ya wadatu daga gare shi, bai da bukatansa, bai da bukatan ya kirayi mutane zuwa gare shi, bai da bukatan ya aikata shi, sahabbansa sun wadatu, ba su kira al'umma zuwa gare shi a matsayin addini ba. Haka za man lam yas'ahu, duk wanda wannan bai wadatar da shi ba, ma wasi'a Rasulullahi wa ashabahu, abin da ya wadatu sahabbai da manzon Allah suka wadatu daga gare shi, wattabi'ina, da wanda suka biyo bayan su, lahum bi ihsanin, da kyautatawa, wala imma min ba'dihim, da ainihin jagorori limaman shari'a da suka zo bayan su, duka sun wadatu, ba su ɗauki wannan a matsayin addini ba. Duk wanda shi wannan abin bai wadatar da shi ba, warasikhina fil ilmi, haka nan malamai tabbatattu a cikin ilimi, min tilawati ayati sifati, na daga ainihin karanta ayoyin da suke yin bayani akan siffofin Allah, wa qira'ati akhbariha, da karanta labaranta, wa imrariha, da ainihin wuce wa'annan ayoyin, kama ja'at, kamar yadda suka zo, fala wasa'a Allahu alaihi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kada ya isar masa. Eh, wa'annan siffofin na Allah, sunayen Allah da siffofinsa, manzon Allah haka ya faɗe su, ya tsaya iya inda ya yi bayanin su, sahabbai su ma suka tsaya iya inda manzon Allah ya tsaya. Sai kai a wannan zamanin ne sai ka dinga ɗaukan wa'annan siffofin kana ba su fahimtar ka. Kenan ka fi wa'incan sahabban, wadatuwar da suka yi bai ishe ka ba, kai kana da buƙatan sai ka yi bayani ka wuce su, ko kuma ka ainihin tauye. Idan an ce Allah na da hannu, sai ka kaman an siffanta Allah da hannu, an tauye darajar Allah, sai ka soko da darajar Allah ƙasa, wai dan kaka siffanta Allah da ainihin hannu, sai ka ce mishi ƙudura. Yana fitowa. Famimma ja'a min ayati sifati, yana daga cikin abin da ya zo na daga ainihin ayoyi da suke yin bayani akan siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kun san mun ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kyawawa kuma yana da ainihin siffofi maɗaukaka. Daga cikin nusus na Alkur'ani, ayoyi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zuba mana a cikin Alkur'ani wanda suke yin bayani akan siffa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, qaulullahi azza wa jalla, faɗin Allah da yake cewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram kullu man alaiha fan. Duk wanda yake doron ƙasa zai ƙare, za a waye gari wata rana babu kowa. Wa zai wanzu, wa zai rage? Sai fuskan Ubangijinka. To nan yanzu me aka siffanta Allah da shi?
Fuska a wannan ayan yana mana nuni cewa kenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da alwajhu, yana da fuska, wanda kuma wannan fuskan tabbatatta ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ya tabbatar ma kansa da nassin Alkur'ani ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Shi sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, kai ba za ka ciyar da wani abin ciyarwa wanda kake neman fuskan Ubangiji ba. Kenan kana neman yardan Ubangiji, kana neman karɓuwanta a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada akanta. Kaga nassin Alqur'ani ya tabbatar ma Allah da fuska, kuma nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, ya tabbatar ma da Allah subhanahu wa ta'ala fuska. Innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, fuskan Allah. To shine malai yake cewa fa mimma jaa min ayati sifati qaulullahi azza wa jalla wa yabqa wajhu rabbika. Da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa qawluhu subhanahu wa ta'ala bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Kaga ai sun ce yadullahi maghlula, Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Sai Allah ya musu raddi ya ce bal yadahu, hannayen Ubangiji guda biyu, mabsutatani, a shimfiɗe suke. Allah mai kyauta ne, mai yalwan kyauta. Mabsutatani yunfiqu kayfa yasha, Allah yana ciyarwa yanda ya so. Kenan me aka tabbatar ma Allah? Hannaye guda biyu, ko da nassin Alqur'ani. To haka nan da nassi na sunna, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mun sani a sunna Allah bai da hannun hagu. Eh, abin da ya tabbata a sunna shine dukkanin hannayen Allah guda biyu dama ne. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan mun gane. Kuma shi hannayen Ubangiji a buɗe suke kawai. Allah zubo arziki yake ma bayinsa safe da rana, safe da rana. Ubangiji kawai zuba arziki yake ma bayinsa. Saboda haka Ubangiji dukkanin hannayensa dama ne. To kaga nan ya ce bal yadahu mabsutatani, siffa ne na Allah hannu. To sai ka tabbatar ma da Allah da siffansa ta hannu. Wa qawluhu ta'ala ikhbaran an Isa alaihi salam, da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mai ba mu labari game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, annahu qala, ya ce ta'lamu ma fi nafsi, Allah kai ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, kai Allah ban san abin da ke cikin ranka ba. Rai, rai, amma shin ran Annabi Isa irin ran Allah ne? A'a. Kenan Allah ya tabbatar ma kansa da rayuwa, haka ne? Domin ya ce yana da rai. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Kaga kenan Ubangiji ya tabbatar ma kansa da mene? Da ainihin rai. Yan uwa, muna ganewa? To kaga a nan wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata mana a cikin hadisi yake cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kaga ya ce wa rida nafsihi, domin subhanallah tsarki ya tabbata ga Allah, sai ka ce adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Haka nan sai wa qauluhu subhanahu, da faɗin Allah da yake cewa waja'a rabbuka. Waja'a ish? Rabbuka, almaji'u, zuwa. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Waja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo, wal malaku, da mala'iku, saffan saffa. Kenan almaji'u Allah yana zuwa, amma zuwa ne irin zuwanka, irin zuwa na? A'a. Me ya sanya? Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah yana zuwa lil fasli bainal ibad. Allah yana zuwa domin yayi hukunci a tsakankanin bayi ranar tashin alƙiyama. Wannan tabbatacce ne a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Shi sanya manzo Allah yake cewa hatta idza lam yabqa illa man ya'budu Allah atahum rabbul alamin. Sai ubangijin talikai mene ya zo. Mun gane? Kaga nusus na Alqur'ani da hadisai sun tabbatar da almaji'u lillah, zuwa ga Allah. Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah. Wannan shi ma aya ne wanda ke tabbatar da almaji'u ko zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan radiyallahu anhum wa radu anhu, kenan Allah yana arrida, Allah yana yadda, kenan Allah yana yadda da bayinsa. Shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al-akalata fayahmidahu alaiha aw yashriba ash-sharbata fayahmidahu alaiha. Allah yakan yadda da bawan da Ubangiji ya azurta shi da abin sha ko abinci, ya ci wannan abincin, ya sha wannan abin shan, sai ya ce alhamdulillah. Wannan faɗin alhamdulillah zai jawo maka yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan Allah yakan yadda da bayansa, radiyallahu anhum wa radu an, sun yadda da Allah, Allah ya mene? Ya yadda da su. Kenan siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala yadda. Abinci ne Allah ya azarta ka da shi, abin sha ne Allah ya azarta ka da shi, amma da ka sha sai ka gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan baiwa da wannan kyauta da ya maka, to wannan sai ya tabbatar maka da samun yadda ta Ubangiji tabaraka wataala. Kenan kaga wannan siffan Allah ne yadda. Haka nan yuhibbuhum wa yuhibbunahu, kenan Allah yana so, domin yuhibbuhum yana son su, wa yuhibbunahu kuma su ma suna son mene? Suna son Allah subhanahu wataala. Kenan al-mahabba siffa ce sabita tabbatacciya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai sa Allah yake cewa fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Da sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da wasu al'umman da yana son su suna son shi. Kenan Allah yana son bayinsa. Shi sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake mana bayani, yake cewa zan ba da tuta, zan ba mu wani mutum tuta gobe, wanda wannan mutumin da zan ba ma tuta gobe yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzon Allah suna son sa. Eh, shi mutumin yana son Allah, yuhibbu Allah wa rasuluhu, yana son Allah, yana son manzon Allah, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, haka nan shi ma Allah da manzon Allah suna son sa. Kaga hadisi ne muttafaqun alaihi, wanda yake yin nuni ashe Allah yana son bawa kuma shi ma bawa yana son Allah. Domin ga manzon Allah ya ce gobe zan ba da tuta wa wani mutumi wanda wannan mutumin yana da matsanancin soyuwan Allah a ransa, yana son Allah, yana son manzon Allah. Wannan ya sanya shi ma Allah yake son sa, kuma manzon Allah shi ma yake son sa. Kaga wannan ya tabbata kenan Allah yana so, siffa ce ta Allah ya so bayansa, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yan uwa muna ganewa? Kusa ana ambato ana jero mana ayoyi ne wanda suke tabbatar da mene? Siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala fil kuffari, da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala game da kafirai ya ce wa ghadiba Allahu alaihim. Kenan al-ghadabu, ashe Allah yana fushi, tunda yana soyayya yana fushi kenan. Eh, yana fushi domin da ya so bayansa muminai, sannan kuma yana kin ainihin waɗanda suka kafirce masa, wanda suke fito na fito da dokokinsa. Shi sanya ainihin mali ya kawo yake cewa wa ghadiba Allahu alaihim. Kaga ai ko al-yahudu da kace alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, sai kace siratal ladzina an'amta alaihim, sai ce ghairil maghdubi alaihim. Kana roƙon Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya ko hanyar wa'inda ya musu ni'ima, sai ka ce ya Allah banda hanyar wa'inda kai fushi a gare su ne wa Yahudawa, al-maghdubi alaihim ko kenan Allah yana fushi. Shi sanya wanda ya kashe mumini da gangan Allah yake fushi da shi. Allah yana fushi da duk wanda ya ainihin kashe mumini da gangan. Shi sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana game da wayanda suke kashe ainihin mumine da gangan, yake cewa wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu ko Allah ya yi fushi a gare shi kuma Allah ya tsine mishi albarka, ya kore shi daga rahamarsa.
Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa inna Allah kataba kitaban indahu fawqa al'arshi. Allah ya rubuta wani littafi, Allah ya yi wani rubutu wanda wannan rubutun yana can wurinsa a ainihin sama al'arshi. Mai Allah ya rubuta? Ya ce inna rahmati, kaga rahmata, taglibu ghadabi, tana rinjayen fushina. Kina Allah yana fushi ko? Domin gashi nan hadisi ne muttafaqun alaihi, ya rubuta a can wurinsa can saman ainihin al'arshe, ya ce inna rahmati, lalle rahmata, taglibu ghadabi, tana rinjayen ainihin fushina, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, muna gane wannan siffofin na Allah? To dukkanin siffan da Ubangiji ya ainihin siffanta kansa sai ka siffanta masa. Falamma asafuna taqamna minhum, ko ay aghdabuna. Falamma asafuna ay falamma aghdabuna. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana yin fushi, da suka fusata shi in taqamna minhum. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani. So da aka ghadiba Allah alaihim. Da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa ittabi'u ma askhata Allah, sun bi mene? Sun bi abin da yake fusata Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana yin as-sukhtu. Idhalika bi annahum ittabi'u ma askhata Allah. Haka Ubangiji ya gaya mana a cikin Alkur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana a cikin addu'a, wa kana min du'a'in nabi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin addu'an manzo Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika. Kaga wannan da nassin Alkur'ani da hadisi sun tabbatar da ashe ana fusata Allah, ashe Allah yana fusata, ashe Allah yana fushi. Ina fatan mun gane uwa. Da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala kariha Allahum bi'athahum, Allah subhanahu wa ta'ala ya kyamaci fitowarsu. Kenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana alkaraha. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin alkarahatu, alkarahatu min Allah liman yastahiquha. Wannan ita ma thabita bil kitabi was sunnah. Shi sa malaika mana walakin kariha Allahum bi'athahum. Shi ya sanya hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah yana ƙi, yana ƙyamatan ƙila wa ƙala, ko an ce ka ce. Eh, Allah yana ƙyamatan an ce ka ce. Eh, wa kasarata su'ali, da yawan tambayoyi, wa ida'atal mali, da ainihin bata da tozarta dukiya da almubazzaranci dukiya, duka wannan Allah baya so. Yan uwa, muna ganewa? To kun ga ba tafsirin ayoyin muke ba. Abin da ya dame mu ko muke so mu fahimta mu sani kadai shine abubuwan da aka siffanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da su ainihin na siffansa a cikin Alkur'ani. Wanda kuma gashi nan mun kawo kaɗan daga cikin su siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sunnati, daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuwa akwai qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallama, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake gaya mana a ainihin cikin hadisi. Mai manzon Allah yake cewa? Yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu yana saukowa kulla lailatin, kowace dare, ila sama'id duniya, yana saukowa saman duniya. Hadisi ya tabbata manzon Allah yana saukowa saman duniya. Mai manzon Allah yake cewa? Shin akwai wanda yake neman gafara in gafarta masa? Akwai wanda yake neman rufin asiri in rufa masa? Akwai wanda yake neman wani bukatu in biya masa? To Ubangiji yana saukowa wannan saman namu ta duniya ainihin tsakiyar dare ko ƙarshen dare, kamar yadda yake da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana tambayan bayinsa duk wanda yake da wani bukatu to ya zo da wannan bukatun ainihin biya masa. E wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli lailatin bila kaifa jalla al-wahidul mutamaddihu ila tabaqi ad-dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu. E kamar yadda ainihin yake a cikin ainihin manzuma ta ɗan gidan Imam Abu Dawuda, manzuma da take yin bayani akan ingantaccen aƙida ta ainihin musulunci, yake cewa wa qul yanzilul jabbaru fi kulli laila.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine aljabbaru, yana saukowa a kowane dare bila kaifa, amma baka isa ka ce kuma yaya yake saukowan ba. Shi ya san yadda yake saukowa, saukowa ne wanda ya dace da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ila tabaqi dunya yamunnu bi fadlihi wa tufraju abwabu as-sama'i wa tuftahu, yaqulu ala mustaghfirin yalqa ghafira wa mustamnahun, ko har zuwa dai ƙarshen abiyatun. Ubangiji na neman, ina mai neman gafara a bashi, ina mai neman arziki a bashi. Ubangiji a wannan dare ya dinga raba ainihin arziki. Shine yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla layla ila sama'id dunya. Hadisin na cikin Imam ainihin hadisin Bukhari da Muslim. Kaga wannan ya tabbatar ma Allah wani siffa, saukowa. Irin saukowa na? A'a. Irin saukowanka daga motanka? A'a. Irin saukowanka daga benanka? A'a. Ya yake? Babu kaifa. Me yasa babu kaifa? Shin babu kaifiya ne? Akwai kaifiya, amma an gaya ma kaifiyan? To ba a so ka sani. To me naka ne sai ka sani? Ubangiji ya ce yana saukowa, ya saukowan take ya bar maka shi ilimin kayansa. Kawai tabbatar mashi da iya abin da ya tabbatar maka kansa, shikenan ka zauna lafiya. Amma kakale kakalen sai ka nemo ya yake sokowa, haka koma kana siffanta sokowan da sokowanka, to an samu matsala. Yanzu rabbuna, yanzu rabbuna, mun yadda mun yi imani, yana sokowa, yana sokowa, shikenan khalas. Wadih? Wa qawluhu, malam zai kawo wani siffan kuma da faɗin sa, ya'jabu rabbuka min ash-shabbi laysat lahu sabwa. Ya'jabu rabbuka, Ubangijinka yana yin mamaki. Kenan Allah yana yin mamaki, abu yana burge Allah kenan ko? Eh, abu yana burge Allah subhanahu wata'ala. Min ash-shabbi, daga ainihin matashi saurayin da laysat lahu sabwa, ay almailu ila al-hawa. Ubangiji tabaraka wata'ala duk ainihin saurayi ko budurwan da suka taso a lokacin da suke ganiyan samartakansu, ba su dinga karkata suna bin san ransu ba. Me ake nufi a nan wurin? Ba sa bin sha'awoyin zuciyansu, ba sa yin alfasha, ba sa yin abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana, wanda kuma da yawan samari a lokacin samartaka suna yin wannan abu. Domin sanda samartaka ke iban saurayi tana fisgansa, yana yin ababe da yawa na alfasha, na saba ma Ubangiji. To abu ne wanda yake abun burgewa, abun ban mamaki a samu saurayi a lokacin samartakansa shi kuma ya riƙe addini, ya riƙe kamun kai. Ina fata mun gane, ya ainihin kauda ransa daga bin ainihin abin da take so. Wa qawluhu yadhaku Allah, ashe Allah yana dariya. Ay yadhaku Allah ila rajulain, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ma wasu mutane guda biyu dariya. Qatala ahaduhuma al-akhar, ɗaya ne ya kashe ɗaya. Amma kuma me ya faru? Summa yadkhulani aljanna, amma dukkan su biyun aljanna ne. Ɗaya ya kashe ɗaya, amma kuma duka sun shiga aljanna. In ba ku manta ba, na kawo muku wannan bayanin ko a karatun baya, ta inda wani ya kashe wani. Misali zamanin sahabbai ne, sai ya zamana wannan sahabin an fita yaƙi sun haɗu da wannan kafirin a lokacin yana kafirci. Sai ya zamana wannan kafirin a sanda yake kafirci ya kashe wannan sahabin, kaga wannan sahabin ya yi shahada. Sai kuma shi ma kafirin sai ya musulunta, ya yi imani, kuma ya mutu da imani. Haka ne? Kuma al'islamu, ita musulunci, daga sanda ka shigo musulunci duk laifin da kai an shafe maka, an yafe maka shi. To yanzu gashi ya dawo ya shigo musulunci, kuma ya kyautata addininsa, kuma ya mutu a matsayin musulmi dan aljanna. Wancan na aljanna, shi ma ya zo shiga aljanna. To abin da zai faru dai zai faru, Ubangiji har sai yayi dariya. Shine yadhaku rabbuka ko yadhaku Allahu ila rajulaini qatala ahaduhuma al-akhar thumma yadkhulani aljanna. Ba sharhin hadisi muke ba, almuhim da mu gane Ubangiji ashe yana dariya. To tabbatar mu da Allah siffan dariya. Irin dariya na, irin dariyanka? A'a, dariya dai da ya dace da Allah. Ya Allah ke dariya? Ban sani ba. Me ya sanya? Dan bai gaya mana yadda yake dariya ba. Manzon da ya turo mana bai gaya mana yadda Allah ke dariya ba. To menene zai amfane ka idan ka san yadda Allah ke dariya? Domin shi abin da yake so ya koyar da kai kawai shine yadda yana dariya. Tunda ya siffanta kansa da siffan dariya, to tabbatar masa da siffansa. Wadih? Fahadha, Mala ya ce wannan wa ma ashbahahu, da abin da yayi kama da wa'annan nassoshi na Alqur'ani da sunna, shine fa hadha wa ma ashbahahu mimma sahha sanaduhu, na daga abin da ya inganta sanadinsa. Domin kaga hadisin da muka kawo a can wurin ya ce ya ajabu rabbuka min ash-shab laysat lahu sabwa, malamai sun ce wannan hadisin ya da'ifi. Idan ka duba ainihin da'iful jami' zaka samu wannan hadisi sun ce da'ifi ne. To shine sa mali ya ce fa hadha wa ma ashbahahu, wa'annan nassoshi na Alqur'ani da ingantattun hadisai, shi sa ya ce mimma sahha sanaduhu, da ingantattun hadisan da isnadun su ya inganta har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa uddilat ruwatuhu, sannan aka samu aka bibiya marwaita wayannan hadisan dukkanin su adilai ne. To nu'minu bihi, za mu yi imani da wannan hadisin. Mun gane? Nu'minu bihi wala narudduhu, za mu karyata shi ba, ba za mu yi mishi raddi ba. Wala najhaduhu, ba za mu musanta shi ba. Wala nata'awwaluhu bi ta'wilin yukhalifu zahirahu, ba za mu zo muna ƙoƙarin fassara wannan siffan da fassaran da yake saba ma zahirin siffan ba. Allah ya ce ma khalaqtu bi yadayya. Me Allah ya kira? Hannu. Wai sai ka zo ka ce a ai abin da Allah yake nufi shine ma khalaqtu bi qudratayya. Wa ya saka? Shi yasa yake cewa a nan wurin mu yi imani da shi domin ya inganta, kan mu musanta shi, kan mu ƙaryata shi, sannan kan mu ba shi fassaran da ya saba ma zahirin abin da siffan ke kira zuwa gare shi. ‘Yan uwa, na gane karatun nan? Tsantsar aƙida ne fa wannan ake zuba a nan. Wala nushabbihuhu bi sifatil makhluqin, kuma kan mu zo muna shabbahanta shi da siffa na halitta. Da Allah ya ce hannu, ka zo kana kamanta hannun Allah da naka. Shine ne yake cewa wala nushabbihuhu bi sifatil makhluqin, kan mu zo muna kamanta siffan Allah da ainihin mene, da siffan halittunsa. Allah yana magana, sai ka zo kana ƙoƙarin kana kamanta shin maganan Allah irin naka ne? Allah ya ce yana gani, sai ka dinga kwatanta shin idan Allah irin naka ne? Allah ya ce yana da fuska, sai ka kamanta fuskan Allah irin naka ne? Allah ya ce yana da hannaye, sai ka kamanta su da naka. Allah ya ce yana da yatsu, sai ka kamanta shi da naka. Allah ya ce yana da ƙafa, sai ka kamanta shi da naka. A'a, ina, wala nushabbihuhu bi sifatil makhluqin. Domin Allah na da yatsu, na ga wani na kallo na. Allah na da yatsu. Ta yaya? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hadisin nan akwai addu'a da muke yawan yi, muna yawan cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala mene? Ala dinik. To ai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal qalba, ita zuciya, baina asba'aini min asabi'ir Rahman, tana tsakankanin yatsu biyu ne na Allah mai rahama, yuqallibuha haisu yasha. Allah yana juya zuciyan bayin ne yanda ya so. Sai manzo Allah ya ce ku dinga addu'a kuna cewa Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Tabbatar ma Allah da yatsu irin naka ne, wa ya saka? Bila kaifa jallal wahidul. Na'am, ina fatan mun gane, yan uwa, ana gane karatun nan da Allah. To shine malai yake cewa a nan wurin wala nushabbihuhu bi sifatil makhluqina wala bi simatil muhdathina. Eh, da duk wani alamu na abin da aka halitta, kada mu kuskura mu siffanta Allah da duk wani alama na abin halitta, baka siffanta Allah da shi. Domin halittan shi kwara ɗaya ma ya fi ƙarfin duniyan nan, ina kuma ga shi zaka siffanta shi da halitta? Mala'ika ɗaya sai ya juya duniyan nan yanzu da fiffike shi kwara ɗaya. To ina ga wanda ya halicci mala'ikan? Ka kenan ya wuce ka siffanta shi da abin da ya halitta kwata-kwata. Allah ya wuce haka. Wa na'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala la shabiha lahu wa la nazir. Kuma mu sani shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala babu wani wanda ya kama da shi, sannan Ubangiji ba shi da kini. Laisa kamislihi shay'un, babu wani abu mai kama da Allah. Wa huwa as-sami'ul basir, Allah mai ji ne mai gani. Sai da Allah ya maka nafyu sannan ya ma isbati. Eh, sai da ya kore maka kamanta shi da kowa, ya ce laisa kamislihi shay'un bin nakira. Sai ya ce to bari kuma in tabbatar maka da wasu sifofi guda biyu, shine ina ji ina gani. To ai tun a nan wurin an hana ka ka ce jin irin nawa, Ko ji ai ya ce laisa ka mislihi shay, ko ya ma nafiyu tukuna fa, sai da ya maka togaciya. E, kakka kamanta ni da kowa, domin ni ban yi kama da kowa ba, amma fa ka sani ina ji kuma ina gani. E, yasma'u dabiba namlatin sauda'a ko fi lailatin zalma'a wa hiya mashiya. Allah kenan. Sai ganin shi ba irin naka ba ne, jin shi ba irin naka ba ne. Dukkanin abin da ake siffanta Allah, baka siffanta bawansa da shi, domin ba iri ɗaya ba ne. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wa kullu ma tukhayyala fi dhihni, ay tasawwara fi dhihni ko tasawwara fi dhihni, wa kullu ma takhayyala fi dhihni, ay tasawwara fi dhihni aw khatara bil bali, fa inna Allah ta'ala bi khilafihi. Duk abin da ka ji a cikin ranka, duk abin da ranka yake saƙa maka ko ƙwaƙwalwanka ke saƙa maka na daga al'amarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wurin siffofinsa, ƙwaƙwalwanka ya dinga siffanta maka wani siffa na Allah, to fa inna Allah ta'ala bi khilafi, Allah saɓanin haka ne. Kaman ba a gane nan ba ko? An gane nan? Zuciyanka ya dinga ƙoƙarin siffanta maka ya ganin Allah yake, zuciyanka ya dinga ƙoƙarin siffanta maka ya hannun Allah yake, ko zuciyanka ya dinga ƙoƙarin siffanta maka ya fuskan Allah yake. To dukka daga sanda shaidan ya zo maka a cikin zuciyanka yake ƙoƙarin ya siffanta maka siffan Allah, to ka sani shi Allah bi khilafi dhalika, ya Allah sabanin wannan siffan, domin ba abin da yake kama da shi. To kakka yadda wani abu zai siffanta maka Allah, domin ba abin da ya kama da Allah. Wa min dhalika qawluhu ta'ala, cikin wannan akwai faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To ina jin sai mu tashi a nan ko? Eh, sai mu tashi a nan, tunda za a shiga wani sabon abin ne, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, insha Allah. Idan mun zo gobe sai mu tashi akan wannan gaba ta 15 daga cikin ainihin ayoyin da suke nuni akan sifa ta Allah subhanahu wataala, shine Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Inda muka yi kuskure a cikin wannan karatun, ya Allah, ka nuna mana kuskuren kuma ka ba mu ikon gyarawa. Inda muka yi daidai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka ba mu ladansa kuma ka ba mu iko aiki da ainihin daidan. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.